Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Miti wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Miti kashi na 5. Kai baffa yaya, kai baffa yaya, wallahi ka daina, ka daina kallo na, cire idonka a kaina. Samni bana wani ƙaunar ka, kalle ni. Duk suka juyo suna kallon sa cikin mamaki, shi kuma da iya gaskiyarsa yake magana ya kalli Baba Bello yana, "Abba, gaskiya ni ku gaya ma tsohon nan ya daina zura mini ido, dan ni wallahi bana so ya mai da hankalin shi kaina. Tunda na riga na gane cewa kwanyarsa ta toshe, tunanin shi ya koma haɗa aure na muharraman juna." Ya juya ya kalle shi cikin harara ce mi ya juya ya kalle shi cikin harara ya ce, Ina gaya ma fa, ka daina, kina ka daina, ka daina, don ba na son magana da kai. Don ba mamaki yanzu ka ce ni ma ɗin ka fasa, ni zan auri Maryam, tunda abin naka ya komawa da ƙanwa, tsufarka ta baka shawarar haɗawa. Haɗawa. Ya kuma murtuke fuska, ya girgiza kai, ya cije lips ɗin shi ya ce, "Tam, ni dai wallahi mutum ba shi ya haife ni ba, kuma bai isa ya sarrafa min tunani ba. Eh, ka yi ikon ka iyakan 'ya'yanka kawai." Yusuf da ke kufule ya ce, "Bar shi, ai shi ji yake duk shi ya haife mu." Baba Umar ne ya kalli ɗan nashi cikin haɗa fuska ya ce, "Kai Adam, ya ishe ka haka, ka fa kiyaye, ka fa kiyaye ni." Kai ya sunkuyar ba tare da ya kuma wata maganar ba. A hankali Abba ya kalli Ahmad ce, "Ahmad, ka yarda da auren Maryam?" Cikin nutsuwa ya ƙare wa iyayen nashi kallo, ya tabbatar da gaskiyar maganar su a ƙwayar idanunsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, na amince zan auri Maryam, ina son ta tunda ku iyayena ita kuka zaɓa mini, na yarda. Na kuma haƙura da auren Aisha, zan ci gaba da kallonta a matsayinta na ƙanwata ta jini." Cikin ɗimaucewar murya ya ci gaba da cewa, "Duk da tarin tambayoyin da suke tare a zuciyata waɗanda ban da amsar su, bani da kuma mai bani amsar su sai ku, ku kuma kun wuce matsayin da za ku sani abu in tsaya bincike akan isar ku a kaina. Abba, na gode da zaɓin ku." A hankali ya rufe bakin shi yayin da ya yi ƙasa da kanshi. Abba ya dafa kanshi ya rinka jero mai addu'o'i. "Ahmad, Allah ya ma albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Kai ma Allah ya baka 'ya'ya masu yi maka biyayya fiye da yadda kake mana. Allah ya jibanci al'amuranka." Gaba ɗaya suka amsa da amin ya rabbi. Aisha da ke zaune ta yi mutuwar zaune, sai yanzu ta samu kuka ya kubce mata, cikin kuka take magana. "Ya Ahmad, me kake nufi ka ce ka amince? Kana nufin ka fi son a raba mu? Anya kuma kalaman na baya gaskiya ne?" Da sassa da rarrafe ta ƙarasa gaban Ummi, ta riƙo hannunta, ta fashe da kuka mai tsuma zuciya mai sauraro. Jin kukanta ya sa nauyin da ke zuciyar Ahmad ƙaruwa. Da hannu biyu ya dafa ƙirjinsa don azabar da yake ji. Yusuf ko gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta hargitse, ta birkice, ya ma rasa me yake tunawa, ga sautin kukanta da yake ji kamar saukar aradu. Duk ya gama cika, ya gama cika, yayi tab, fashewa kawai ya rage yayi, kuma ba hali ga su Abba. Juyawa yayi ya kalli Ahmad a daidai lokacin da ya yunƙura ya miƙe, a lokacin kuma wayoyin shi duka kan cinyarsa suka zube a tsakiyar falon. Duk suka tarwatse a gun sabida haɗuwarsu da tiles. Kafar shi yasa ya ture laptop ɗin shi da ke gaban shi, ya nuna Ahmad a lokacin da fitar numfashinsa ya fara korar juna. Cikin wata irin murya ya ce, "Ka kyauta ɗan uwana, kana ganin wai jarumta kai kenan, to mu nakasawa rayuwa kai." Ya juya a fusace zai fita. Cikin faɗa Abba ya ce, "Kai Yusuf, dawo nan." Da sauri Baffa ya ce, "Bar shi, gara ya fita, don tuni numfashin shi ya fara birkicewa. Ka san shi da zuciya, tunda ba samun yadda yake son zai yi ba, in ya zauna ma sai zuciyar tasa ta buga, jarababben yaro kawai." Haka suka yi ta yin addu'a suka watse taron su. Shi kam yana fita ya figi motarsa ya nufi Taraba. Ikon Allah ne kaɗai ya kai shi, su kuma suka dawo a tare. Yanayin zamantakewa Kamanu family ya canza, rayuwa ta juya musu, farin ciki ya musu ƙaura.
Duk wani hayaniya da zaman falo ai ta hira ya canza. Yau kusan kwanan su 4 da dawowarsu, amma har yau ɗin nan Aisha bata kuma ganin yaya Ahmad ba. Haka ma Yusuf, duk da dai shi kam dama bai faye shigowa, Adam ma tunda suka dawo bai shiga ba. Zaune take kan kujera ta duƙunƙune ta tura kanta cikin cinyarta tana sana'ar ta. A hankali Amira ta dafa kafaɗarta ta zauna gefenta cikin sanyin murya ta ce, "Aisha, ayya Aisha, ki tausaya wa kanki, ki tausaya wa umminki mu mana. Baki ga duk damuwarki ta kama zuciyarta ba?" Da ta ɗan yi shiru ganin Umma a gefen su cikin damuwa, hannunta ɗauke da kwaf ɗin nono, ta zauna gefen ta cikin rarrashi ta ce, "Aisha, karɓi ko da nonon nan ki sha, kin ji ko?" Kanta ta ɗago ta zuba musu jajayen idanunta cikin takaicin rayuwa ta ce, "Ummi, ni ban jin yunwa, na ƙoshi." "Haba Aisha, yau fa kwana 5 baki ci abinci ba, so kike yi ki jawo kanki cuta ne?" Kanta ta manna jikin Ummi ta fashe da kuka. Cikin kukan ta ce, "Ummi, wai da gaske maganar aure na da Hamma Yusuf? Ummi, kuma da gaske ba ni baya Ahmad?" Ta ɗan zuba mata ido ta ce, "Ummi, amma ba kya so na ko?" Girgiza mata kai ta cikin sanyi ta ce, "Aisha, ina kika taɓa ganin uwa ta ƙi ‘yarta? Ni ma wannan abun ba a son raina za a yi shi ba, amma bari in gaya miki gaskiya al'amarin." Aisha ta ɗago ta dube ta, duk ta zuba mata ido da kunnuwanta don jin meye gaskiyar lamarin. A cikin sigar lallashi ta ci gaba da cewa, "Aisha, ni ma kaina wannan abin ya fi ƙarfi na ne, shi yasa ya ban da iko ko damar hanawa. Shi yasa wallahi da ina da iko da na hana ko dan farin cikin Ahmad. Ina jin ƙuna a raina saboda halin da Ahmad ya kasance a ciki. Ina jin tausayin mahaifiyar shi da abbanku, don duk duniya su ne na farkon shiga matsala in damuwa ta dame shi." Ta ɗaura hannunta a kanta tana shafa gashinta cikin taushin lafazi ta ce, "Aisha, ki yi haƙuri da ƙaddarar Ubangiji, ki daure ki yi wa iyayenki biyayya, ki bi umarninsu." Kuka sosai ta saki cikin jin zafi ta ce, "Ummi, shikenan ni kan bani da wani sauran farin ciki ko?" "Kina da shi Aisha, amma me zai hana ki? Ai rayuwa juyawa take, wata rana sai labari, rayuwa za ta kawo miki farin cikin, zuciyarki ta koma tamkar ba ta taɓa riskar takaici ba." Haka dai ta bata baki, amma duk da hakan ta ƙi cin abinci, sai kuka da ta ci gaba ta sake, sai kuka da ta saki. Suna zaune a haka har bacci ya ci ƙarfinta ta baccin. Gudun kar a ta da ita, ta ci gaba daga inda ta tsaya. Dole Amira ta dawo falon suka kwana tare. Yau kwana 10 kenan da jin wannan sabon salon rayuwar da suke ciki. Damuwa da kuka su suka zama abincin Aisha, yayin da Ahmad da Yusuf suka yi wuyar ganuwa. Adam da yakan ɗan shigo kaɗan kaɗan. Misalin ƙarfe 9 na dare Abba da Ummi ke zaune a falon Abba suna ɗan tattaunawa cikin damuwa. Abba ya ɗan kalli Ummi yana mai cewa, "Ahmad fa kwana 3 kenan ni ban gan shi ba, kuma yawanci a kwanakin zai kira ni da safe muna gaisawa, zai katse kiran, kuma ko na sake kiran shi sam layukan nashi ba sa shiga. Abun fa na damuna sosai," ya ƙarasa maganar cikin damuwa. Ummi ta ɗan yi ajiyar zuciya cikin sanyi ta ce, "Wallahi ni kam ma yau kwana 10 kenan ban gan shi da idona ba, sai dai kullum zai kira ni mu gaisa kam. Haka kuma shi ma Yusuf bai shiga, kuma dukkan su ko abinci yadda aka kai musu haka za a ɗauko shi." Kan shi ya jinjina gami da zaro wayarsa, namba Usman ya kira. Yana ɗaga ko gaisuwarsa bai amsa ba ya ce, "Usman, kai Usman, je ka kira mini ya Ahmad ɗinku." To, ya amsa da sauri gami da katse kiran, ya kalli Nene da suke falanta suna ta ɗanyin hira ce, "Nene, ya Ahmad fa? Abba ke neman sa." Kai ta ɗan ta kaɗa ta ce, "Watakila yana ɗakin shi." A ɗakin ya same shi kan sallaya yana kwance ya yi rigingine, hannun shi rungume da Alƙur'ani mai girma, amma kuma idonsa a lumshe. Yana ta rera karatun Alƙur'ani cikin narkakkiyar sauti, baki biyu yana mai magana mai bai ji ba. Sai da ya ƙara saƙon ya zare Alƙur'anin da sauri ya buɗe idonsa, shi ma ɗin shi ya zuba ma ido cikin yanayin tuhuma don ganin yadda ya koma tamkar majinyaci. Ya ce, "Ahmad, me ya same ka?" Kai ya ɗan gyaɗa mai cikin ƙarfin hali ya ɗan murmusa ya ce, "Kai ba komai, lafiya ta lau," ya faɗa a cikin lokacin da ya miƙe tsaye. Ba don ya yarda ba ya ce, "To masha Allah, tun da lafiya ka je, Abba na kiranka." Da sauri ya kalle shi ya ce, "Yana ina?" "Yana falon shi," ya bashi amsa lokacin da ya juya ya fita. A hankali cikin natsuwa ya yi sallama, Abba ya amsa mai. Shigowa ya ce mai ya shigo mana. Cikin girmama ya zauna inda Abban ya nuna mai kusa da shi.
Akan kafet, yayin da Abban kuma ke kan kujera. Cikin mamaki suka zuba mai ido. Ummi ce ta fara magana cikin kaduwa ta ce, "Ahmad, baka da lafiya ne?" "A'a," ya bata amsa a taƙaice. Cikin damuwa ta ce, "Dr. Khalifa, yadda yaron nan ya zama." Cikin damuwa Abba ya zuba mai ido, ya dafa kanshi ya ce, "Ahmad, me yasa baka cin abinci? Ga fa yanda yunwa da damuwa da tunani suka galabatar da kai." Ya ɗago kanshi ya kalli shi cikin ƙarfin hali da murmushi a fuskarsa ya ce, "Abba, ina fa cin abinci." Kanshi ya ɗan kawar ya kalli Ummi ya ce, "Fatima, kawo min abinci na." To, ta ce ta juya da sauri ta nufi kan dining don ɗauko abincin. Kanshi a gefe ya kira shi cikin taushi ya ce, "Ahmad, tsoron mu kake ji ko? Shi yasa kake ɓuya kar mu sake zaluntar ka?" Da sauri ya ɗora kan shi kan cinyar Abban, ya dafe shi da hannu biyu ya ce cikin rawan murya, "A'a Abba na, ba ku zalunce ni ba, bare na ji tsoron kar kuma. Mun zalunce ka mana Ahmad, an banda yanda zan yi ne shi ya sanya Ahmad, ƙaddara ta riga fata. Ka gafarce mu, hakika mun zama masu tauye haƙƙi a gare ka da ɗana." Ummi ya kalla a lokacin da ta dire turan abincin a gaban su gami da ɗan sunkuyar da kan shi ya ce, "Ummi, ki tunawa Abba na matsayin su a guna mana, in yana faɗar haka zafi nake ji, sai in ga kamar gani suke ba su isa da ni ba." Ummi kam sai hawaye, cikin murya kuka ta ce, "Ga abinci." Ta ɗan zuba mishi ta miƙa mai. Abba ne ya karɓi plate ɗin ya zame ƙasa kusa da shi. Tanƙeƙen tuwon shinkafa, tuƙaƙƙen tuwon shinkafa ne da miyar taushe, sai ƙamshin man shanu yake sa hannu ka ci. Ka ji ko Ahmad? Ba musu ya ɗan ci abincin, ba don yana jin daɗin shi ba, sai don ya faranta wa ƙanin mahaifin shi. Bayan ya ɗan mishi nasiha da ƙarfafa mai gwiwa da sanya mai albarka, suka yi sai da safe. Har bakin fat ɗin su Abba ya raka shi. Abun mamaki, a falon su ya sami Yusuf ne zaune yana riƙe da cup ɗin black tea yana ɗan sha. Gefen shi ya je zauna cikin yanayin happy, ya ɗan murmusa ya kalle shi yana kai biyayya, "Yau fa kusan kwana 5 ban ganka ba." Kallon shi ya cikin harara ya miƙa mai cup ɗin yana, "Gashi, karɓi ka sha." Karɓa ya yi ba musu yana sha, ya ɗan tsaya zai yi magana, da sauri ya ɗan ɗaga mai hannu ya ce, "Gama shan tukun, sai ka yi faɗan gadan-gadan naka, kar ka yi sai ka yi faɗan naka gadan-gadan, kada kai kana yi ka ƙware." Ajiye cup ɗin yayi ya kalle shi da kyau ya ce, "Yaya farfaganda kuma ni ɗin?" "Yes," ya bashi amsa, "kai ɗin dai ba wani ba." Da ɗan girgiza kan shi da ɗan gyaɗa kan cikin yanayin muryar da ta fi kama da zaka ƙware mu ya ce, "Biyayye, ba zan iya fushi da kai ba, ba zan iya rayuwa cikin happy bayan kai taka rayuwar ta caɓe ba." Hannun shi ya ɗan ɗaura kan ƙirjin shi ya ce, "Kana son soya zukatanmu da biyayyarka mara amfani a wannan karon?" Cikin jin takaici ce, "Ni fa ban da matsala, don ban ma ji zancen tsohon nan ba, bare na wani yarda da tsarinsa na gaibu. Ni kwanan nan zan bar musu ƙasar, amma damuwata na san za su yi maka ɗaurin kazar kuku." Dariya ya ɗan ya ce, "Tab, guduwa za ka kenan?" "Eh," ya bashi amsa, "tun da ban da mafita. Iyayena sun sa baki kan zancen zautaccen tsohon ga, ai dole na bar ƙasan. Zan faɗa wa Abba." Murmushin takaici ya ce, "Na tabbata ba za ka iya ba, shi ya sanya na faɗa ma." Haka suka ɗan yi ta tattaunawa har zuwa ƙarfe 11 suka yi shirin kwanciya. Dama shi Yusuf tun da suka dawo da yake bai son kayan takaici in ji shi da faɗa, sai yakan wuni gidan kaka Zubaida sarkin surutu, sai su yi ta faɗa su shirya. Yau kwana 2 weekend da dawowar su Mambila, amma har yau Aisha bata sa yaya Ahmad ɗinta a ƙwayar idanunta ba, duk da fama da take yi da zazzaɓin ciwon ƙirji. Sam ba ta iya cin abinci sosai, ƙirjinta ke zuƙa kuma ke suka kuma daidai kan dukiyar fulaninta har ta ji tamkar za su tsage. Kwance take a ɗakin Nene don ta dawo nan don fakon yaya Ahmad ɗin. Can cikin bacci ta ji sautin muryarsa cikin sanyi yana ɗan magana da Nene shi bakin ƙofa. Ta zo ta tsaya ta ɗan yaye labulen kaɗan yadda za ta hango shi da kyau. A hankali ta zuba mai ido, duk ya canza, ya wani rame fuskarsa ta yi saka, ya bar ɗan sajen shi ya ɗan baje. Ya ƙara faɗi saɓanin da da yake siriri, yayin da shi Yanayin shi gaba ɗaya ya sauya, zaune yake ƙasan kafet yayin da Nene yake kan kujera. Ya ɗan miƙar da hannun shi kan kujera, ya kwantar da fuskar sa kan damtse hannun shi inda ya kasance kamar wurin baccin Aisha. Cikin sanyi Nene ta kalle shi gami da cewa, "Ahmad, tashi ka ci abinci kar yayi sanyi." Kai ya ɗan ƙara kwantarwa, ya lumshe idonsa a hankali, ya motsa lips ɗin shi ya ce, "Nene, na ci abinci da Abba, ban jin yunwa." Kan shi ta ɗan dafe ta ce, "Ahmad, ka dawo da walwalar ka mana." Tashi ya ɗan ƙara matsota, ya ɗora kan shi kan cinyar ta ya ce, "Nene, an ba zan iya ba, na rasa farin ciki na, dole walwala ta taɓa ce." Ya ɗan damƙo hannunta ya ce, "Nene, wa zan gaya wa ina son Aisha har abada in ba ke ba, kullum nauyin zuciya ta ƙaruwa ke, suka mai zafi nake ji." A hankali Aisha ta ji kuka da take dannewa ya kubce mata. Cikin sauri da kuka ta ƙara sagun shi. Ganin ta yasa ya miƙe cikin wata irin raɗaɗi zai fita. Da sauri ta bi shi, ta faɗa bayan shi, ta rungume shi jikinta, ta manna kanta tsakiyar bayan shi domin hawayenta na ratsa shi. Da ƙyar ta iya buɗan baki, ta juyo gaban shi cikin sautin kuka mai tsuma zuciya mai sauraro ta ce, "Ya Ahmad, gudu na kake yi? Me yasa baka son gani na ko?" Cikin kuka mai tsuma rai ta ce, "Ni dai har abadan zan kasance mai yarda da zancen zuciyarka. Zuciyarka ce." Ta ɗaura hannunta kan ƙirjin shi, ta sa ɗaya hannunta kan fuskar shi, ta ware 'yan yatsunta. A hankali ya lumshe ƙwayar idanunsa, zafi na ziyartar ƙoƙon zuciyarsa. Da ƙyar yake fidda numfashi, ta ci gaba da cewa, "Zancen fuskarka ba zahiri ba ne, kai kace Aisha bugun zuciyarka ce. A yanzu kuma sai ka shimfiɗa jarumtaka kan fuskarka don kawai ka yi wa kakanmu biyayya kan abin da ba shi da iko a kai." Da ƙarfi ta riƙe kafaɗun shi tana jijjigawa tana kuka. "Ya Ahmad, haƙurinka zai cutar da rayuwarmu." Tuni jikin shi ya sanyi, santa da yake dannewa ƙasan ƙoƙon ransa da ruhinsa suka rinƙa tsirgowa, rauni sosai ya ziyarci zahirinsa. Hannunsa ya sa rungumo ta ta koman na kanta cikin ƙirjin shi tana sakin ajiyar zuciya. Hannun shi ya sa ya share mata ƙwallon idanunta sosai suke sauke ajiyar zuciya. Ne na kamtuni ta bar falon can kuma zuciyarsa ta darso zancen gaskiyar da aka riga da aka faɗa mai, bashi ba ita. Ba shi ba ita. Kamar cikin razana ya balle ta a jikin shi. Ya ɗan ture ta zai fita, ta sake kamo hannun shi. Juyawa ya cikin sanyi murya ya ce, "Auta, Abba na kira na." Ya janye hannun shi ya fita, ran shi na soyuwa. A hankali ya shiga falon, ya kwanta kan tattausan kujeran kaka, ya harɗa kafafun shi, ya ɗora laptop ɗin shi kan ruwan cikin shi, phone ɗin shi kuma ya ajiye kan hannun cushion ɗin, ya lumshe idonsa. Maganganun kakansu ke masa yawo a kai, a ran shi yake gaskata jibgewar Baffa. Jibewar Baffa yaya numfashi ya fusgas, a hankali ya ci gaba da cire abin a ransa. Kaka da ke kicin tana girke girkenta na tsofaffi, duk ta cika gidan da ƙamshin man shanu. Girki take tana ta zirga zirga kuma sai mita take ita kaɗai. Tsaki ya ɗan ja, ita dai wannan tsohuwar bakinta bai iya shiru. Ta zo falon kusan sau uku amma bata gan shi ba, sai yanzu da ta shigo riƙe da akushi sai ƙamshi yake yi. Tana, "Ni ba na son iya yi, in za ki fito ki ci abinci ki fito, irin ku nawa aka yi daga baya a dawo kamar za a haɗiye juna." Tsayuwa ta yi da sauri ta kalle cikin tsoro ta ce, "Kai Dudube, yaushe ka zo ban sani ba? Ai sai ka sa ne ihu, mutum ko sallama ba zai yi ba." Shiru, bai kula ta ba. Ta sake ta kalle shi tana kai hannunta kan kafar shi da yake ta kaɗawa ta ce, "Kai, don Allah ban san isa ehe, don kai ka zo ka same ni har gidana kuma ina ma magana kai mini banza." Duk dai bai kula ta ba. Ta juya ta ajiye akushin kan center table, ta ɗan matso tana, "Ai na sani ba bacci kake yi ba, mutum sai baƙin hali. Ni yau har ina murna ba za ka zo ba, jarabatu kawai." Ta ɗan ta ja dogon tsaki ta juya za ta tafi. Da ɗan sauri ya kamo hannunta ba tare da ya buɗe idon shi ba. Cikin rashin son surutu ya ce, "Don Allah ki natsu mana, shin ke ba kya iya abu a hankali ne?" Ya tashi ya zauna ya jawo ta gefen shi yana, "Gaskiya ni yau ba faɗa zami ba, maganar gaskiya nake son mu yi da ke." Kaka ta ɗan harare shi ta ce, "Kar ka wani min zaƙin baki, banda masaniyar kan tambayoyin da kake mini kullum. Batun aure ne dai ba fashi, kuma dole ka ita zaka aura."
Ya ɗan kau da kanshi daga gare ta don ya san zai harare ta, kuma yana son ta ɗan bashi wani ƙarin haske kan batun birkitaccen auren da suke tunanin zai yiwu. Hakan yasa ya kalle ta a daƙile ce, "Wai ke gani kike yi za ku mini dole ne? Ni zancen yayanki kamar tatsuniya nake ganin shi wallahi. Kin san ba shi ya haife ni ba, bare ya wani hakikance a kaina ba." Ta ce, "Aiko tun da ya haifi ubanka zance ya ƙare." Da sauri ya ce, "Ke Hajiya, yau kuma abin naki har da zagi ne?" "Eh ɗin, ai na ga kai ma zage min yaya kake da niyyar yi." "A'a, ni na isa na zage shi gaban ƙanwarsa da ya fi ma kam ba ta bashi amsa." Kaka ya kira ta cikin tausarta ya ci gaba da cewa, "Maganar gaskiya, ni dai yayanki bai isa ya sa ni abin da bana so ba, don ba shine ubana ba. Amma matsala ta dan uwana sun cusa tarin damuwa a rayuwar ɗan uwana." Kallonta yake cikin neman mafita ce, "Ni shawara nake nema a gurinki, don ni kam kwanan nan zan koma gun karatuna, amma na fi son sai na tabbata na bawa ɗan uwana farin cikinsa." Cikin raunin murya ya ce, "Wallahi kaka, ko me zai iya faruwa da Ahmad, ku tausaya mai tunda shi mai biyayya ne a gare ku." To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauki da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wani lafiya.